Wani yaro ya kira ni a waya wata rana daga ko Ingila ne ko ina ne da wata ƙasa. "Malam, na shiga matsala." "Me ya same ka?" "Wallahi malam, sai ka taimaka." Na ce, "Me ya faru?" "Ka dai taimaka malam." Na ce, "Kai bayani da Allah za ka yi bayani kana shirme." "Wallahi malam, mun je mun yi aure ne da wata yarinya, kuma gaskiya iyayen ba sani ba." Na ce, "Tab, babanka bai sani ba?" "Eh." "Ita uwarta ta sani, ubanta ya sani?" Ce, "Wallahi duk ban sani ba." Na ce, "To ka shiga uku, ka shiga uku malam, yanzu ya za a yi?" Na ce, "Ai ni ban ma san me zan iya ba, wace fatawa zan baka ba, ka gama shiga uku kawai." To abin da ya faru, uban ya kira yake ba shi labari daga baya. Sai uban ya ce, "Ban san wannan auren ba, kuma ba da ra'ayi, ni na biya ma kuɗin makaranta, ni na sama maka admission, ni na maka kaza, don haka ba da bakina ba, ka je duk abin da za ka yi ka je ka yi, kuma wannan yarinyar ka gaya mata ni ba surukinta ba ne." Sai gashi yarinyar ita ma ta kira. Na ce, "Ni ma ba ruwana, kuma ba da ni ba. Yawwa, ubanku bai san da auren ku ba, kun je kun yi, kewaye waliyinki?" Wai kawai wani student aka samu aka ɗaura mai babbar riga, kawai je zauna mala, aka ɗaura mai. Alhali Annabi ya ce kada a yi aure sai da sadaki da wali. To irin wannan suna nan barkace. Ina wannan bayanin ne saboda yanzu kusan yayi ne ake yi. Yarinya da ta je ƙasar waje, ina gaya wa musamman waɗanda suke tura 'ya'yansu suna karatu a ƙasar waje. Wallahi malam, yarinya da ta je ta yi karatu, ta yi digiri, ta gama, galiban ana samun aiki ƙasashen waje, ana samun aiki. Da ka gama makaranta sai ka samu wani aiki, ko wani part time, ko a wata ma'aikata, ko wani abu sauran su da in hours suke aikin su. Kawai sai mutum ya je ya auna ya kama aiki, ya auna ya ganin cewa zai iya kama gida kuma zai iya ciyar da mace. Kawai sai su je su kulla aure ba tare da sun sanar da iyayensu ba, saboda sun rena su. Ubanka ya biya maka kuɗin jirgi, ubanka ya yi neman maka admission, ubanka ya zo ya takura wa ƙannanka a gida su ƙi cin mai kyau, su ƙi shan mai kyau, ana tura ma kuɗin makaranta. Sannan ka gama kuma ba za ka ɗauki ra'ayinsa ba, ba za ka nemi shawararsa ba. Alal aƙalli ba cewa aka yi ba za ka yi aure ba in ubanka ba ya so ba, haka aka faɗa ba. Amma ina ga mahaifinka yana da mutuncin da ya kamata ka nemi izininsa, ko da albarka ne, in kai ɗan albarka ne, ka nemi ya saka maka. To wannan yana daga cikin wato rashin mutunta iyaye da rashin kimanta iyaye da rashin daraja iyaye, musamman a irin wannan lokaci da ake yayin wannan rashin kirki. Wani bawan Allah shi ma yarinyarsa ta budurci ya same ta, kawai ta je ta kama hirar samari, sai da ta yi zurfi ta yi nisa, kawai sai ta je ta gaya wa uwarta cewa ga wani zai zo zai gaishe shi. Sai ya ce, "Kamar yawa ne, me ya faru?" "A zai zo ya gaishe ka." "A'a, me ake nufi? A yi min bayani." "A'a, ai mai neman ta ne." Sai ya ce uwar, "Daman har kun bayar da ita, daman har kun ba da dama ne wani ya keɓanta da ita, daman ke ce za ki ce mun mai neman yarki zai zo ya gaishe ni? Ashe daman ya wa ya ba shi dama ya keɓanta da ‘yata? Wa ya ce ya buga mata waya? Wa ya ce kaza? Wa ya ba shi dama? Ina nan ina raye ban mutu ba, kun binne ni a cikin rami?" Ya ce, "To ba ni ba." Irin wannan abubuwan suna faruwa.